Yi mun magana cewa kina son zaki je gida ku. Yaushe?
Ina so kana yin izini.
Salamu alaikum. Yawwa, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
A shekara ciki. Eh, madalla.
Sanda zuwa kawo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baka san na zo ba ne?
Waye baka dama ka shigo cikin gidan nan? Eh?
Waye bani dama in shigo cikin gidanka?
To waye ya baka dama ka?
Awa ta ɗaya ina jiran ka a waje, aka ce kana bacci, na jira ka ka gama baccin. Na gama, aka gama na shigo, yanzu kake cewa da ni me ya shigo da ni nan? Zan shigo.
Shikenan mutum ba zai huta ba in Allah ya rufa ma asiri. Ba za a baka lafiya ka huta ba ko? Dir shikenan duk ran da ka samu wata wadata ko wani rufin asiri shikenan kowa sai ya ce kai dan uwansa ne.
Yanzu ni ne sai da na ga asirinka da kuma zo gurinka.
To da can ka nema?
To, gaskiya ne.
Ka kama hanya ka je. Ka kama hanya ka tafi.
Eh, kake kora? To in na ji fita fa.
Na kore ka. Sai in sa a fitar da kai.
A za ka iya. Wallahi za ka iya.
Zan iya rayuwa ta ni kadai ba da mutum ba ma.
Na gode. Allah saka da alheri.
Eh.
Eh, a yi mulki lafiya. Sai an jima.
Har abada ku mutane a rayuwar duniyan nan shikenan in Allah ya rufa ma asiri kowa sai ya ce dan uwansa ne kai. Sanda kake cikin talauci ba wanda ya kula da kai. Sai an samu abin duniya kowa sai ya zo ya makale. A yawan mu ne, dan uwan mu ne, kanin baban mu ne.
Haba honorable. Haba honorable. Wannan fa abin da kace wallahi ya fara yawa. Wannan abin naka ya wuce hankali. Abin ya tashi ma daga kan jama'a ma ya koma kan kawo fa. Kawo fa.
Rike kunnan.
Kawo fa matsayin fa mahaifi fa yake. Haba.
Kunnan za ki kama.
Ai gaskiya nake gaya maka.
Sai na fi ji baba.
Gaskiya nake gaya maka. Kawu ne fa, matsayin fa mahaifi yake a wurinka.
Kidalla gafara can. Kidalla gafara can. Kin isa ki gaya min gaskiya ko ki ban shawara? Ni ban sani ba, duk shekarun da Allah ya ban sun zama a banza. Yar kankanuwar kanwar kanwata yar ciki na ita ce za ta yi mun faɗa. Shikenan na zama shirku dudu sha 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 kenan. Na zama banza gan tasho ko?
Gaskiya fa nake gaya maka honorable.
Wace ce ke?
Matarka.
Mata uwa ce? Hmm?
Amma dai yana da kyau in na ga kai ba daidai ba in gaya maka ko?
To ina ganin in biki wasa ba yanzu yanzun nan sai ki bi uban. Za ki iya tafiya gida?
Daga faɗan gaskiya?
Eh, ba na son ta.
Gaskiya ne baka so.
A shirya a tafi gidan gyatimi. Gida ki iya tafiya gida. Biyu ne. Ki karɓi biyu ya raka ki gida.
Me kenan? Ban gane ba.
Biki sani ba ko sai ne miki ta yellow fifa na ce saki biyu ne miki sai a yi gida.
Me biyu? Saki?
Eh.
Saki fa kace.
Eh, ki tafi.
Duk zaune-zaunen gidan hayan da ciye-ciyen bashin sai yanzu sannan ka ce ka sake ni?
Saboda na ga za ki rinka shishshige min hanci da kudindine akan mulki na. Duk wanda zai taɓa min mulki na za mu iya ɓata da shi, zan iya rayuwa ta ni kaɗai.
Haka kenan ka yi adalci?
Ki zo ki tafi kawai.
Ya yi kyau.
A ɗau mayafi a tafi.
Amma dai ka san Allah bai bacci. Allah yana bayan mai gaskiya dai To, to shi kenan.
Ƙwarai kuwa, tuntuni ma kuwa. Ƙwarai kuwa, ni na san Allah yana bayan mai gaskiya.
To ya yi kyau.
Kuma ki tabbatar kan ki bar nan gidan kin je kin kashe mun tanki ruwa yana zuba. Kan ki tafi, eh, tanki.
Mene? Tanki. Tanki fa kace.
Eh.
Ka manta dai a ci ba yi aiki ka ajiye a cikin gidanka ba ko?
Sauyin sauyi.